Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki, masana ko masu riƙe da madahun iko ko wasu wanda Allah ya ara wata dama domin tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wanda ke da tasiri da kuma alfanu ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Mu kuma ba su dama domin ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan haƙiƙanin yadda al'amari yake bisa maudu'in da muke tattaunawa. Wani babban al'amari wanda kusan yanzu shi ya dabaibaye sha'anin tahiyar da gwamnati a jihar Zamfara shine a fafutuka da hukumomi na gwamnati ke yi na ƙoƙarin gwanjatar da kayayyakin gwamnati. Kusan cikin shekara ta 2022 ɗin nan mun ga al'amura da dama mabambanta wanda suka faru a ma'aikatun gwamnati, suna buga ƙararrawa ana gwanjon kayayyakin gwamnati. Kuma gwanjon nan da ake ittifaka al'umma suna gani abu ne wanda ya zama kamar bazarantar da dukiyar al'umma. Ana yi ne bisa wa ka sani, wa gare ka, wa ka iya kaiwa ga gwamnati ko masu riƙe da madahun iko domin a baka dama. Motoci na gwamnati, taraktoci na gwamnati, Hilux Hilux na gwamnati, kadarori na gwamnati, gadajen asibiti, motoci na asibiti, injimoma asibiti na makarantu, transfomomi, ko miji haka an ɗauka an buga gwanjon shi an saida a jihar Zamfara. To mu dai mun san da cewa ga kowane irin al'amari in aka ce gwamnati, to dole akwai ka'ida da tsari da aka yi tanadi. Kuma abin da yasa gwamnati aka daɗe shekara da shekaru ana ta da gwamnati, kuma gwamnati tana commanding authority ga al'umma, shine saboda ka'idodi da aka gindaya wajen biyar ko kuma wajen tahiyar da sha'anin harkar gwamnati. Kamin dawowar demokuraɗiyya, ko kuma mu ce kamin mulkin soja, a precisely in ka auna shekara 20-30 baya kamin yanzu, ma'aikacin gwamnati abun sha'awa ne, abun burgewa ne. Ma'aikacin gwamnati mutane ne waɗanda zaka ga al'umma na kafa misali da su. In ka fito a ƙaramar hukuma a duniyar da shekara 30 bayan aka ce bawon ga principal ne a gari, zaka ga yana da status da kasan status ɗin gwamna. Mutane na ganin shi da kima, suna ganin shi da mutunci, saboda mi? An ga wani symbol na mutuntawa saboda ilimi da kuma irin training da ya samu na tahiyar da sha'anin harkar gwamnati. Haka headmaster a gari, haka wani babban ma'aikacin lahiya ko likita ya an kawo shi ga gari, zaka ga wani celebrity ne. Amma yanzu wanga kwarjinin da kima gaba ɗaya ta rushe. Ma'aikacin gwamnati ya zamo da shi da babu ɗai, babu prestige, ba value. Me ya kawo wannan matsalar? Saboda mi? Ƙoƙarin kauce ma tsari na yadda aka kawo ita gwamnati a kanta. Mun sha hirarraki daga cikin bayanan da Profesa Kabiru Suleiman Tsafe ke yi, ya sha kafa misali, ya ce mun ga lokacin da Premier ya nemi a yi kaza, sakatare na Northern Region Ali Akilu a wancan lokacin, Allah ji kansu gaba ɗaya, ya dubi idon Premier ya ce ba za a yi kaza ba don ba haka ka'ida ta ce ba. Kuma Sardauna ya zura ido ya ƙyale kuma a zo a yi abin da ya kamata. Profesa Kabiru Suleiman Tsafe ya taɓa bamu misali, ya ce ya ci karo da wani memo cikin binciken da yake a Arewa House. Premier sakata PA nashi ya tafi hutu, Sardauna, Allah ya ji kanshi da rai ne, ya umarci wani ya replacement din wannan PN tun da ya tafi hutu officially. Ali Akilu ya ba Premier query, ya ce ba aikin ka ba ne ka naɗa ma kanka PA, aiki ne na gwamnati ta baka wanda zai maka PA. Ya rubuta ma Premier gaba ɗaya na Northern Region query cewa bai da hurumin da zai sa PA wanda zai mashi aiki. Wanda wanga abu yanzu in kana jin shi zaka ga kamar abu ne almara. Baya ga wannan ya ba mu misali, Sardauna zai using jet na Premier ya zo Gusau campaign. Professor ya ce muna ya biya kuɗi aka sa asusun gwamnatin Arewa, aka ba shi receipt. Ƙarhe 10 jirgin Sardauna zai tashi, aka samu yaro ɗalibi a ABU ya yi collapsing, ana son a yi rushing nashi Teaching Hospital Maiduguri. Ali Akilu wrote to Premier, yana ba Premier option Ko ka bari a ɗauki yaron nan ɗalibi ƙwara guda daga ABU da jet na gwamnati a kai shi Maiduguri, ko a dawo ma da kuɗin ka tai Gusau by road. Sardauna has to accept, aka dawo mashi da kuɗin shi ya taho Gusau by road. Aka ɗauki ɗalibi na jami'a guda ga jirgi na gwamnati. Ana maganar gwamnati kenan. Yanzu kuma kusan labarin ya canza. So sai muka ga cewa to wai me ya canza? Shin dokokin ne ko masu tahiyar da dokokin? So yanzu za mu cikin matakan da muka ɗauka na ƙoƙarin dawowa da hankalin mutane su fahimci abin da ake kira gwamnati. Muna so mu dubi ga matsala ta kakar da ake yi yanzu a jihar Zamfara, gwanjon kayan gwamnati. Shin meye ka'ida ta tanada kamin a yi gwanjon asset ko kuma wata kaddara ta gwamnati? Su adda haƙƙin yin gwanjo? Sannan waɗanne matakai ya kamata a bi? At which point za a iya cewa an yadda a yi forfeiting asset na gwamnati a matsayin gwanjo? So mun gayyato dattijo a sauran mazan jiya wanda suka rage mana a jihar Zamfara, Alhaji Isaka Muhammad Zurmi. Abin da ya sa muka gayyato shi, harkar da ta shahi gwanjo harka ce wadda tana da alaka ta kai tsaye da ma'aikatar kuɗi. Kuma dai mun sha yi muku bayani a nan, kare shi all his life, mukami guda babban da bai riƙa ba shine Auditor General a tsari na harkar ta yadda ma'aikatar kuɗi. So muna ganin yana da wealth of knowledge da za mu iya kawo shi nan kuma mu yi tapping domin waiwaye yadda ake yi a da da yadda al'amarin yake yanzu da me ya kamata a yi domin kila in Allah ya kaddara a dawo da abubuwa a yi musu saiti domin samu ita jihar Zamfara ta daidaita. Ranka ɗin mu ne maka barka da shigowa a wanga shiri, ba bako hake ba.
Masha Allah.
Suna na Anas Sani an kan nizan ja akala wannan tattaunawa, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. A ranka ɗe, wai me ke sa a yi gwanjon kayan gwamnati? Bari in ma tambaya ga kai tsaye. Kayan aikin gwamnati, ai na tabbata an yi gwanjo ba adadi gaban ka. Me ke sa a yi gwanjon kayan gwamnati?
A'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan tambaya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Saboda abubuwa ne ga suna ana ta yi, ana ta gwanjo anyhow ba tare da biyan ka'idar ba. To a gaskiya akwai ka'ida wadda aka tsara ta yin gwanjon kayan gwamnati duka. Na daidai, kayan gwamnati sai sun zama unserviceable.
Wato sun kai lokacin da ana ganin ba a buƙatar amfani da su.
sun kai lokacin da sun gama aiki, ko na abin nan da aka ɗiba masu na Wa'adin da aka ɗiba ma kowane asset, ko kuma ya zama sun samu wani haɗari wanda yake da ba a iya repairing ɗinsu.
Wa'adin da aka ɗiba. Ko kuma abin da za su ci ƙara a sayi.
Ko kuma it will cost a lot. Kwarai da gaske, gara a saida. To in ba irin wa'annan ba, babu dalilin zai sa a saida kayan gwamnati.
To yanzu ranka yaɗe, mu ɗauki misali, let's say kila mota ko kuma furnitures wa'anga na gwamnati. Shin akwai wa'adi da an ka ɗiban musu wanda za a ce idan aka sai su sai sun cika wa'adi kaza sannan aka iya presenting nasu for gwanjo, misali?
I, akwai.
A sanin da ka yi.
Akwai, saboda kaga kowane asset ya an ka zo wajen shirya final account, akwai abin da muka ce ma depreciation, wato yana rage value, yana rage daraja shekara, tear and wear, shekara shekara, ko menene, ko da permanent building.
Ko permanent building.
Ko da permanent building. Yanzu ka ginin gwamnati, in ta gina ministry ko office ta gina, shekara 100 muka bata.
100.
100 aka bata. In ta zama lokacin ta zama shi Eh, wasu wurare suna ba da shekara 50, ya dogara ga irin abin da ake buƙata ga wurin.
After 100 days ta zama scrap.
Eh, shekara 50 ta zama scrap ga gwamnati.
Na. To mota Misali.
Haka mota. Ita mota shekara 5 ne, amma tana da wasu, tana tafiya da kilos ko miles a lokacin da aka yi shirya wayannan, don wayannan duk stores regulations ya ɗauko su. Tana tafiya da miles ko kilometers, yawan kilometers da ta ci
Shi zai determine.
Shi zai determine. Ko kuma shekara 5, bayan shekara 5, ko da lahiya take tana tahiya din, to ta zama ga gwamnati, ta biya kuɗin, ta zama scrap.
In ma ba a ta yi by way of
Ko da lahiya take ga gwamnati, bayan shekara 5 ana iya a ce to ya kamata a canza motar nan, saboda daga wannan lokaci abin da ake ɗauka za ta yi ta tambayar kashin kuɗi.
Na gane. Za ta zama gwamnati liability.
In an gyara nan za ta zama liability, ko in an ka gyara nan can ya canza, kaza kaza dai. Saboda haka an gama amfanin da ake so da ita yadda ya kamata.
To kamin tsarin zuwan monetization, Misali na cewa maybe irin 'yan siyasa, kwamishina da mi, a ce an zo an baka mota, ai ma monetizing, za ka biya ta cikin wa'adin shekaru kamin tsarin zuwan. Idan aka cimma misali wa'adin cewa mota wannan ta kai wa'adin da za a yi gwanjonta, misali kana da haƙƙin kai daga umarni da ita ai ma gwanjonta, ko dai za ka maida ma gwamnati, ya rage gwamnati ta san wanda za ta sai ma?
Ai ba mai haƙƙin yin gwanjo sai Ministry of Survey, sai Ministry of Finance Survey Board of Survey Department suke da wannan haƙƙi.
Board of Survey.
Amma client ministry su suka san assets ɗinsu wanda suke buƙatar a yi auction nasu.
No.
Suke identifying ɗinsu, sai su rubuta covering letter su aika ma Ministry of Finance Board of Survey cewa wa'annan item, ga mota ta zama, ta yi covering so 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 period, ta zama scrap, wannan is not serviceable, wannan injin kaza, ga sunan duk ta listing ɗinsu baki ɗaya.
A yi Description ɗin.
Suna nema a yi auctioning ɗinsu. To shi chairman na Board of Survey zai ta iska permanent secretary national Ministry of Finance ya nuna mashi cewa ga su ga su daga ministry kaza, ga abin da ake ciki.
No.
In akwai wasu ministries waɗanda ke the same, suna da wannan abin nan ɗin buƙatar, su ma haɗa aki baki ɗai, sai a ba permanent secretary Ministry of Finance ya nemi approval ɗin commissioner. In commissioner ya ba shi approval, sai a tafi. In wa'annan abubuwa masu muhimmanci ne wa'anda ke an san da su ga jiha, to sai gwamna an sanar da shi cewa za a yi auction nasu, don kai ya ce bai san da an yi auction ba. Za a yi auction ɗinsu. Idan an samu approval daga gare shi, shi kan shi gwamna ɗin, to akwai government auctioneer licensed wanda gwamnati amince da shi aiki, zai buga ƙararrawa ya ce ya sayar. Wannan yana auctioneer ne da gwamnati ta ɗauka, yana da license, yana da izini ya yi ya saida, tare da sai an aika ma Ministry of Works, injinonin su sun tabbatar da cewa wannan plant ɗin da ake son a sayar is unserviceable, ya hita out of use, ba a amfani da shi.
In mota ce, in injin ne, In gini ne, su adda haƙƙin su zo su.
Ko mota, ko wani iri ne, ko generator. In gini ne, building engineer ya zo ya inspection da komi. Sannan kwafe na wannan ana aika ma Auditor General. Dama ita Ministry of Finance su uku ne: engineers, accountants, auditors. To tun da shi dama na yake cikin Ministry of Finance, kaga zai are already aware. To ya aka aika masu shine shi kuma government auctioneer zai je da team din shi tare da yan Board of Survey su yi final inspection.
Okay, sai sun yi conducting final inspection.
Sai sun yi conducting final inspection, banda wanda survey ta yi.
Na.
Ita ɗai sai ta yi nata.
Now.
To sai sun yi conducting final inspection. In suka yi conducting final jointly, su uku ɗin na duka, in suka satisfying ɗin kansu cewa lalle abun nan ya buƙaci a sai da shi, to sai su zo a sa rana.
Jointly. Now. Na'am.
In wa'annan abubuwa in ba kotu an kai ba.
Na gane.
To sai su zo a sa rana, a sa ranar da za a abin nan, sai a shaida ma mutane cewa on Friday after mosque za a yi auctioning ɗin so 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 so. Ana abin nan ɗin don jama'a da yawa su zo.
Ko kuma yanzu ga irin tsarin yanzu sai a yi advert.
Sai a yi advert ga social media, ga komi dai, irin wayannan kahohin labarai duk ana samu, sai jama'a su zo da yawa. Sai an ce ga mota lokaci kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, akwai mai buƙata. Za ka ga wani ya taho ya ce shi ya saya naira kaza, sai a ce to an ja. Wani can zai zo ya shi ma ya ko ya ƙara ko ya riƙe tsaya ga wa'annan. Haka za a yi last in ba a samu ƙari ba.
Sai a ɗauki highest bidder.
Sai shi auctioneer sai ya buga ƙararra, yana da gwarje da zai buga. Shikenan, an sai mu da wannan, sai a cika mai form da komi na a bashi certificate ta disposal, disposal certificate.
Ba transfer of ownership da suka bai bayan.
Stores form ne 28.
Okay, number 28.
Number 28 shi aka cika ma mutum. An officially gwamnati ta yi disposal ɗin shi, kuma an yadda an sayan ma. In an ka ƙare duka baki ɗai wa'annan kuɗi, za a ce je ka treasury ka biya kuɗi.
Ba account ɗin ministry ba.
Ba account wannan client ministry ba, ba shi ba. Ba a biyan kuɗi ga kowace ministry other than finance.
Kamar yanzu da muke da consolidated revenue, sai ka sa.
revenue account, Sai ka je can su baka account dan ba sai ka sa.
Sai su baka e-receipt.
A baka receipt da suke cewa lalle ka biya kuɗinka a ciki. Amma su ministry client da su za a zauna a yi wa'annan in their presence su don su san tabbatar da cewa su ma abinda sun ka aiko shine aka yi executed. To kaji procedure ɗin da ake bi a sai da kayan gwamnati.
To amma yanzu, ranka yaɗe, we have a reverse situation.
To.
Da zaka ga yanzu, kamar misali, mu ɗauki misali yanzu Ministry of Agric da suka tashi sai da taraktoci da Hilux na IFAD. A wagga procedure da ka faɗa, mu da abin da muka gani, kwamishina agric da sauran ma'aikata ne sun yi gwanjo. So kaga mutum zai mamaki, me haɗin kwamishinan gona misali da kwandaktan gwanjon mota?
Ba mai iko yin sai da kayan gwamnati. Ba ministry da za ke da wannan iko, ko da kayan nata ne, property nata, ai ba nata ba ne personal.
Na gwamnati.
Na gwamnati ne. To saboda haka akwai agency wanda gwamnati ta dora ma nauyin wannan, shine Board of Survey.
Wanda ake ma albashi don wannan.
Wanda aka biya don shi su ne Board of Survey. Akwai ka'idodin da sai sun zo sun yi confirming cewa duk wa'annan abubuwan sun cika ka'idan nan, sannan za su ba da umarnin cewa lalle a yi board a auction nasu.
Kamfe ne za mu yi, gwamna ya ce in faɗa Shatiman Mafara haka Isa Mamman namu ne, idan majalisar mu ne na Anka garin Mafara.
Kamfe ne za mu yi, gwamna ya ce in faɗa Shatiman Mafara haka Isa Mamman namu ne, dan majalisar mu ne na Anka garin Mafara.
Ina al'ummar ƙananan hukumomin Anka da Talatar Mafara, ga naku kuma abun alfaharinku, Alhaji Isa Muhammad Anka, ɗan takarar ɗan majalisar wakilai mai son ya wakilci mazaɓar ƙananan hukumomin Anka da Talatan Mafara a majalisar wakilai ta tarayya ƙarƙashin tutar jam'iyyar nan mai albarka, jam'iyyar APC.
Ina zo in yaba ka.
Isa Mamman Anka.
Abdulaziz Yarima.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Na Isa Mamman Anka.
Isa Mamman Anka.
Ɗan majalisa Nasiru.
Isa Mamman Anka.
Lalle zaki kake.
Isa Mamman Anka.
Audu Jidali da kaiya.
Isa Mamman Anka.
Kai ma mun yaba maka.
Isa Mamman Anka.
Alhaji Isa Muhammad Anka, dattijo sauran mazan jiya, kayan mun gani mun gamsu. Al'ummar mazaɓar ƙananan hukumomin Anka da Talatan Mafara, ku amince mana, ku ba mu dama, ku mana ruwan ƙuri'u tare da zaɓen Isa Muhammad Anka a matsayin ɗan majalisar wakilai ta tarayya. Muna ba ku tabbaci zai iya yin shi domin ganin cewa ya samo muku abubuwa na alheri wanda za su inganta sha'anin harkar ilimi, kiwon lafiya, tabbatar da tsaro da aminci da salama, da kuma baiwa matasa ayyukan yi.
Ina zo in yaba ka.
Isa Mamman Anka.
Abdulaziz Yarima.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Na Isa Mamman Anka.
Isa Mamman Anka.
Ɗan majalisa Nasiru.
Isa Mamman Anka.
Lalle zaki kake.
Isa Mamman Anka.
Audu Jidali da kaiya.
Isa Mamman Anka.
Kai ma mun yaba maka.
Isa Mamman Anka.
Al'ummar mazaɓar Anka da Talatan Mafara, ku guji zaɓen tumun dare, zaɓen wakili mai ɗumama kujera, ku zaɓi Isa Muhammad Anka domin ƙwarewarsa da dattako. Muna da tabbaci zai yi abin da ya kamata kuma ya fidda mu kunya. Tsohon darakta, tsohon babban sakatare, tsohon shugaban hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara, gwani na gwanaye, kaya an gani an gamsu. Al'ummar mazaɓar Anka da Talatan Mafara, muna kira gare ku, ku ba mu dama.
Ina zo in yaba ka.
Isa Mamman Anka.
Abdulaziz Yarima.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Na Isa Mamman Anka.
Isa Mamman Anka.
Ɗan majalisa Nasiru.
Isa Mamman Anka.
Lalle zaki kake.
Isa Mamman Anka.
Audu Jidali da kaiya.
Isa Mamman Anka.
Kai ma mun yaba maka.
Isa Mamman Anka.
Al'ummar Mazaɓar Anka da Talatan Mafara, muna ba ku tabbaci ba za ku yi da na sani ba zaɓen Isa Muhammad Anka a matsayin ɗan majalisar wakilai wanda zai wakilci mazaɓunku, domin kuwa yana da ƙwarewa, ya san me ya kamata, kuma yana tare da mashawarta irin tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar da kuma gwamna mai ci Bello Muhammad Matawalle. Isa Muhammad Anka, naku, ɗan uwanku, mun gode.
Ni na zo in yaba ka.
Isa Mamman Anka.
Abdulaziz Yarima.
Isa Mamman Anka.
Shehi, barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Shehi, barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Na Isa Mamman Anka.
Isa Mamman Anka.
Dan majalisa Nasiru.
Isa Mamman Anka.
Lalle zaki kake.
Isa Mamman Anka.
Audu Jidali da kaiya.
Isa Mamman Anka.
Kai ma mun yaba maka.
Isa Mamman Anka.
Ba a yi haka nan.
Yana gwamna?
Yana gwamna kuwa.
To yanzu ya ce daga Ali Gusau har ƙasa. Me kake ganin zai faruwa in su Ali Gusau sun ka kasa ɗaukar rantsuwa?
Ba abin da zai faru. Na gaya ma, ni ina nan kan magana ta cewa gwamna dai ya dawo da tsaraba shi ta maganganu, domin ya yi da dogon shako ba a yi maganganu na siyasa ba. Yanzu ya dawo.
Su ne ya zo da su, ba da gaske yake ba kenan.
Ya zo. Ai kowace irin magana akwai inda za a kalle ta.
To ban san ko ka ji labarin cewa sojoji suka zo ƙarfe 11 suna gaya wa mutane su shiga gida ba.
Mun ji wannan labari. Ai shi yasa da nace ma gwamnati na ya tsayi na Babu specification.
Yawa, shi yasa ni To ni kuma ina iya kariya ga gwamnatin jiha. Amma ba zan iya kariya ga gwamnatin tarayya.
Me ka sani game da wannan abu?
Wannan bayani haka ya zo muna, kuma fushinsu ne, suna ganin cewa babu wani yunkuri da aka yi na a cece su. Domin an kore su su shiga gida. Kuma jami'an tsaro suka ce su shiga gida su that night, that fateful night.
That Kaga kenan akwai information.
Akwai information.
In mutum ma har zai kare mai gida ne, kamar ni yanzu shi Shamsu Kasida mi yake iya gaya mana irin abubuwan da kami da Marafa mai a matsayin shi na siyasa? In ka duba status ɗin To tsakanin su ne, amma abu ne wanda yake bayyane.
Wannan aiki tsakanin su ne.
Ni abun nan da nake gaya maka, ina gaya maka ne saboda mutane waɗanda ba su sani ba su sani, amma na tabbatar da cewa masu kallo da masu saurare, idan suka ji murya ta ko ba su ga hoto na, za su tabbatar da cewa lalle wannan yana ɗaya daga cikin mutanen da su dace.
Bayan kai da wannan bawan Allah,
Yawwa, akwai mutane da dama, mun kai mu 40 da wani abu.
Na san kamin shigo wannan gwamnati har lokacin da tsohon gwamnati ta gama wa'adinta, ko da yaushe inkari suke cewa matsalar tsaro bata kai da a yi sansani na 'yan gudun hijira ba a jihar Zamfara. Kullum denying suke yi, babu 'yan gudun hijira. Wannan gwamnatin ma da ta shigo, ƙoƙarin aka yi a nuna komi all is well ta bakin bature. Now, ko mu so ko kan mu so, akwai 'yan gudun hijira babu ko adadi. Ya Allah, gwamnati ta yarda ta buɗa musu kan formal ko bata buɗa ba? Ya yanayin 'yan gudun hijiran mu yake a jihar Zamfara based on hidimar da kuke yi da mutanen nan da kuma ayyuka na ba da jin kai da tallafi da kuke hidima da su day in day out?
Wanda muna da sunanai da rijista ta da komi, wanda idan aiki ya tashi irin haka na zaɓe ko na jin ra'ayin al'umma ko na mi, Akwai kai tsaye, don gada mutum ya azawai kwance muke cikin birni kawai muna ƙirƙira bayanai ko muna shiga intanet muna jawo bayanai.
Akwai kai tsaye.
Yadda aka yi setting up wannan commission of inquiry da zaka kama kotu ce, za ta baka dama ka kare kanka, sannan kuma za ka zo da lawyer, lawyer kai ya kare. To sai wannan commission of inquiry ya tabbatar da laihinka, sannan gwamnati ka iya hukunta ka akan wannan laihi da kwamiti ya ce ka Ya zarge ka.
ya zarge.
To kaga gaba ɗaya al'amuran Daban-daban suke, kowanne hanyar shi daban.
Murɗe suke wallahi.
To amma ba nan gizo ke saka ba. Ka ayyukan da ka yi su ne a priorities waɗanda al'umma suke buƙata. Yanzu idan ka duba Yanzu idan ka duba airport at this material time, tsakani da Allah, tsakani da Allah, confirm ba mu da airport, muna buƙatar ta, amma sai ka duba Matsalolinmu, don Allah, yanzu right time ne da muke buƙata confirm.
Misali, mu ɗauki airport.
Wasu na iya cewa ai shekara 20 is high time a ce yanzu muna da airport. To amma mu Cikin gari yanzu da airport da tituna duk Gusau gaba ɗaya, mabiyan ruwa.
Duba titunan cikin gari.
Idan yau yanzu ga damana ta zo, idan ka zo wallahi sai ka ji kunya. Cikin babban birnin jiha ko ina matsala ce, tituna sun mutu, ba mabiyan ruwa, ga matsaloli ya birjit ko ina. Kowa ya sani yadda Gusau take, ba haka ya kamata ta kasance ba. Sai aka zo aka gina, aka kashe biliyan nawa ana magana airport. Don Allah, idan mai hankali ya duba zai yaba ko zai ce ba a daidai ba? Na ɗaya.
Yanzu mutumin dajin Dan Sadau da ke sauraron hirar nan taka, kana ce mashi yanzu lahiya lo zai hito daga dajin Dan Sadau zuwa Gusau?
Kwarai da gaske, ni ko na gani jiya, na gani yau.
To.
Kafin in zo na ga mun haɗu ɗaurin aure da mutanen da hito daga Ɗan Kulmi, Ɗan Gulbi. Yau ni na tabbatar da na gamu da su.
Mu dawo ga maganar kwamiti da gwamnati ta kafa na ba da tallafi domin agazawa waɗanda suka matsu sanadiyar waɗannan matakan da aka ɗauka. Tun daga ranar da aka kafa kwamitin, al'umma ba su sake jin wani bayani ba. Me ake ciki?
A'a, kwamiti, mai girma gwamna ya yi tsari, ya kafa kwamiti, ya haɗa shi. Kasan kwamitin da aka yi, an yi na jiha, an yi na local government, ana nan ana yi. Kasan ba nan take ba da an ce a yi kwamiti za a ce a ji a raba abu.
Ai agajin da al'umma ka nema magana ce ta nan take, ba maganar jiran kwamiti.
Ai aka ji. Ai ba ta yiwuwa, kai ka san halin mutane. Yanzu aka ce an raba abun nan ba tare da kwamiti ba, mutane ana zuwa an zo da shi a wasu shi.
Wai barista, me yasa kake ganin gwamnati ke tsoron ba ɓangaren shari'a yancin su duk da doka ta ba su? Me yasa suke ƙoƙari dole sai sun tankwara su? A naka ra'ayi.
Abin da yasa suke yin wannan, wato ni ga nawa ra'ayi, shine cewa suna son su yi babakere ne ga sha'anin shari'a. Babakere ne abin da kane zan suna da si da sawa.
Suna iya sa.
Suna iya sa su dai influencing, ka gane? Me ma su kira influencing?
Shine su sa a yi.
A yi ko kuma a ƙi, ka gane? Tunda magana ta gaskiya, mulki kowane iri ne, ko na ƙungiya ne, wallahi bai yiwa ba kuɗi.
To amma yanzu ranka yaɗe, tun da mun samu irin wannan, yanzu kana ganin kasawa ta ita Board of Survey ce da Client Ministry ke hijacking responsibility, ko kila su Client Ministry din ne ba su fahimci yadda tsarin yake, ko kuma ya zamu iya creating synergy tsakanin ita Board of Survey da hukumomin gwamnati? Because baya ga wanga tsari, mun gani wurare da ma'aikatan lahiya ta yi gwanjo, suna yi abunsu. Yanzu zaka ga in an tashi kawai abin da ake, Board of Survey a rubuta mata, su kuma interest ɗinsu su anshi wannan commission na 10% kawai, shine major interest. So anshi 10%, su rubuta su ce sun ba da go ahead a je a yi. Majorly zaka ga yanzu hukumomin gwamnati, Client Ministry suke conducting auction. So shin ya za mu creating synergy a dawo ma tsari yadda yake, in your own opinion?
Na ɗaya dai, ita Board of Survey ba ta da wani commission da take karɓa na 10%.
Yanzu sun dawo suna claiming 10% na total sales for license auctioneer.
Eh, to shi dai yana da nashi claim wanda gwamnati ta yadda a bashi. Shi auctioneer da licensed auctioneer na gwamnati yana da nashi abin da ake bashi ga kowane sales idan aka yi. Amma kamar yadda ka ce, wato abin da yasa ake hijacking, da su 'yan Board of Survey da su client ministries, ba wanda san procedure din.
Subhanallah.
Saboda haka kowa abin da ya ga dama yake yi, sai ya ce shi a daidai, bayan ba daidai ba ne. Kowane aiki na gwamnati akwai ka'idar shi, akwai mai yin shi wanda gwamnati ta yarda shi ita ka yi. Saboda in yanzu idan shi government auctioneer din ya yi raising alarm ko ya tai kotu ya ce an sai da abin nan, kotu na saurara mashi. Don wannan client ministry ba ta da ikon sai da su ba tare da government auctioneer ba. Kuma government auctioneer ba ministry, ba client ministry ke employing nashi ba ko ke sanar da shi ba. A'a, Board of Survey Yake da abin nan ɗinsu, nan yake karɓar directives gare su, nan yake da relationship na aiki, ba direct to the client ministry ba. Saboda haka ita Board of Survey din, wato I'm sorry, ita mu nan jihar tamu, saboda ba mu training and retraining.
Ranka ɗe, ba mu tarihi sadda kuna Old Sokoto State, shi ita Board of Survey ya take operating?
Wato Board of Survey ai lokacin da muna Sokoto, it was even very interesting. Very, very interesting, saboda duk banda wannan ayyuka nata na sai da property ɗin gwamnati, ko da wani abu ya faru inda ake son a je a yi bincike na gwamnati, suka ba da staff ɗinsu.
Bincike ma wanga kamar irin a sa kwamiti na bincike ko wani abu.
Bincike. A sa kwamiti Sai sun ba da nasu, saboda su suka san assets, akwai assets register, su suka san duk abin da ke kowace ministry na assets da value din shi da abin da nashi, lifespan nashi, su suka sani.
Yasa?
To suna shiga ciki. Wani wuri ba chairman Board of Survey shi ke chairman na ya dogara ga gravity din Kwamiti din na abin nan.
Offense.
Saboda haka a lokacin ko end of the year, financial year, in an ka rufe books of accounts baki ɗai, chairman na Board of Survey yana aika da accountants ko wace ministry su je su gaya an kai closing ɗin accounts ɗin nan for that year.
To kamar power shi kamar ta auditor general take kenan.
Yes, kamar ita, sai dai ka shi auditor general continuous auditing ne.
Ta shi shakundun ne,
Shi ko wannan sai end of the year yake da wannan power ya ta duk books of accounts na ministry, revenue accounts ne, expenditure accounts ne, duk sai ya gani. Cash book ɗinku sai ya ga yadda ka yi from January to December, yadda ka yi maintaining ɗin shi. Kuma yana suna rubuta report a kawo ma chairman. Bari in baka wani ɗan instance. When we were in Sokoto, I was appointed chairman na Board of Survey na Ministry of Women and Children Commission.
Yes, lokacin.
A lokacin a Sokoto. Aka ba mu takardar introduction, don sai an baka takardar introduction inda za ka kai. Saboda haka ana baka
Lokacin ku kowace ministry ana chairman na Board of Survey ɗinta.
Ai kwamiti ne.
Okay, kwamiti.
Kowace ministry ana sa mata kwamiti. To wani lokaci ana baka ministry biyu ko uku.
Na gane.
Da ministry da parastatals duka ana yi.
Na.
To sai a baka introductory letter. In ka je ka introducing in kan ga permanent secretary ko chief executive na wannan wurin.
Na.
Zai haɗa ka da account staff. Ku je ku yi aikin. Don aikin da na planning ne da na accountants. Department na planning.
Na gane da inda suke cewa planning, research and statistics. Na.
Saboda su planning suke da irin capital projects.
Na gane.
Da capital equipments na wuri suke da, other than vehicles waɗanda yake office of the DPM.
Director admin ko personnel management.
admin shi ke Shi ke overseeing wa'annan. To da aka ba mu muka je Women Commission, muka je muka iske mace ce permanent secretary.
Lokacin.
Lokacin muka bata, ta yi welcome da mu yadda ya kamata. Ta sa aka kira mana accountant, director finance. Ta ce ga baki nan daga Board of Survey sun zo. Ya ce eh, ya san da su. Ya taho muka ga kai dai, muka gaisa da komi. Ta ce to sai ku je can office ɗin shi. Muka je office ɗin shi, ni ce to director finance, ya ce na'am, yaushe za mu dawo don mu ci gaba da aiki? Yanzu kaga abubuwan da muke so, cash book, abin da naku na vote book ɗinku, inda za mu ga budgeted provision naku in ba ku yi
Overspending ba.
Spending ba, yes, da kuma inda kuke lacking. Ga an baku provision daga budget office, amma you refuse to spend anything.
babu release.
Saboda haka duk dai wayannan muka tattara mai ga abubuwan da muke buƙata, su bank statement da sauransu. Kwana yaushe za mu zo mu abin nan? Sai ce ranka eh, ku bani sati ɗaya. Na ce a to mu duk baki ɗaya ministry uku an ka ba mu aiki, duka sati nawa an ka ba mu? Sati 2 an ka ba mu. To kai mun ka baka sati ɗaya, wata ministry ta ce a bata ɗaya, to yaushe za mu ba da report cikin lokaci?
To kaga
Na ce a'a, ba mu baka sati ɗaya, amma muna baka 2 days.
Tun da record tsinga kana da su.
To ya ce to ranka 2 days sai ku zo. Ce to shikenan. 2 days, after 2 days muka zo.
Muka ce ga mun zo, ya ce to wallahi ranka ya daɗe, mai maintaining ɗin books ɗin nan tana maternity leave.
Ha?
Tana maternity leave. Na ce eh. Ce a to don tana maternity leave shikenan ba wanda ke acting on her behalf.
Maternity ba ma normal annual leave ko casual balle.
Eh, Accountant ce, wai tana maternity leave. Ya Salihu Mahora ɗin nan ce.
Na.
Lokacin ita accountant, ba director finance ba. Ita accountant.
Na gane.
Ni ce a to kai ku director finance, menene kake ga haka nan? Yanzu ko kai abba kana ba a aiki? Ni ce ga abubuwan da muka buƙata a abin nan. To ranka yi ka bani zuwa gobe dai in abin nan. Na ce to shikenan, mun baka zuwa gobe. Goben ta yi muka dawo. Wallahi bai koyi ba. Ya kawo mana littafan, sai muka gano cewa daga bakin inda ta ɗauki maternity leave ba abin da aka yi.
Ba abin da an kai. Minin ita ka aikin.
Tun daga can baya har lokacin da ta ɗauki maternity leave, aiki na taya daidai.
Record was intact.
Zakyau. Intact. Ni ce ah, kai director finance, to ya aka yi? Ya ci turan kaɗewa zai. Na ce kai me amfaninka? She is acting on your behalf. Taimakon ka ne take.
Tun daga gare ka ta karɓa umarni.
In her absence, in har da ƙasa da kai ba su yi, kai you know better than her. You are supposed to know better than her. Ci to wallahi raka yi ai ka san abun aiki. Da ce a'a, ba aikin da kai wannan. To mu ya kake so mu yi? Muka ce to ba mu, ya ba mu, muka je muka zauna. Ran da muka kare daga bakin inda ta aje, lokacin ana 6 weeks before and 6 weeks after delivery ake ba mata abin nan, maternity leave. Wajen wata 2 babu abin nan, babu report.
Kuma ana transaction na gwamnati.
Kuma ana transaction. Ai ka san dama end of the year transaction din ma na watan nan 2 ya yi duk na watan nan 10 da aka yi a na ƙarshen shekara da ana a ida can budgetary provision din.
Tun da na ƙarshen shekara ne. Ana ƙoƙari a ida can Hai, subhanallah.
Saboda haka muka je muka yi abin da muka rubuta report da aka kai ga chairman board of survey, Allah ya gafarta mishi, wani Garba Gumi, dattijo.
Garba Gumi.
Garba Gumi, shi ma wani sanannen tsohon ma'aikacin gwamnati ne mai gaskiya ƙwarai da gaske. Yana duba reports da committees da aka kawo. Da ya kawo ganawa sai ya ce a kira wani, a kira mai zulmi, a kira ni. Ya ce kai ka rubuta wannan report? Ce eh. Ya ce Allah maka albarka, don ni na ce ga report din, ni ce a yi reversing in positions ɗinsu.
Ita ta dawo.
Ita ta dawo director finance, saboda ita ta san aiki.
Ita ka aikin.
Shi ko ya koma accountant.
Sai ta koya Ta koya mai.
Ta koyi, iya koyi aiki gare ta. Ya ce wallahi Allah kaji kaji kaji. Muka zauna muka ta hira, muka ta hira. Ya ce shi ma ya aika ma director, ya aika ma accountant general, ya ce lalle a aikata, a implementing abin da committee chairman ya faɗa.
Wagga matar.
Sai suka cirke shi, ba a yi haka nan ba, sai an ka bata wurin. Shi an ka cirke shi daga wurin. To irin wa'annan da mun can lokacin kaji yadda aka aiki. Saboda haka kowa na jin daɗi, kuma allowances ake bamu duk kwamiti ɗin nan kayan a yi dispatching sai a biya ku na wannan aiki.
Bayan albashin ka kana allowances. So kaga
Sai a biya ku kowa, da treasuries ne, da ministry of headquarter, da ministries, da ministry of finance headquarter, da stores control, da ko ina sai an je inspection. Sai kuma ka yi satisfying kanka cewa abubuwan nan records are kept in accordance with financial instructions. To So saboda haka abubuwa lokacin da muna can, gaskiya abubuwa suna tafiya daidai, kuma ba komi ba ne.
Subhanallah.
Gaskiya a lokacin akwai training and training. I could remember ko da ka hito da digiri na accountancy ka zo, to baka san procedure ta gama accounting ba.
Ƙwarai ku.
To saboda can accountancy da ka E, na littafi ne.
Waccan ta littafi ce kawai. Na littafi ne.
To government accountant, government procedure na payment and receipt. Saboda haka sai an zo an liƙa ka ga clerks, an ɗauke ka level 8, accountant 2, da digiri ɗinka da komi, ka zo ga secondarian wanda ya ƙare, an ɗauke clerical officer ko clerical assistant, amma ya san aiki, yana koyon aiki, daga nan yake tashi.
Da digirin ka. Don haka shi zai aza ka ga hanya.
Saboda haka shi za a yi attaching ɗinka waje ne ya koya ma aiki, kuma ba da girman kai ba, da koyi ka tahi ka zauna kana mai tambayoyi. Sai dai a difference in kai da yake Allah ya sa kana da qualification, za ka yi picking quickly, kuma har kada tunda kana da wancan theory abin da Sai ka imagine har ka zo ka yi shi.
Za ka yi picking easily. Sai ka imagine. Ayo.
Har ka zo ka yi shi, amma sai an aza ka ga hanya. To yanzu babu wannan. Da ɗauko ka gama digiri, ka gama NYSC, ka taho, an baka account, sai ka ji ma sai ka zaɓi inda kake so a kai ka.
In kana da gata, director finance ma za a yi ma acting.
Talk less of batun cewa wai ka koyi aiki, a'a, kai dai ina za a sa hannu ga check, sa hannu a yadda kuɗi shi kake da interest, amma ya za a yi accounting kuɗin nan da ka fitar, ba ruwanmu da wannan. Saboda haka training and retraining ne da ba mu yi nan jihar, wallahi ya taɓa abubuwa da yawa. Yanzu duk wanda an ka ɗauka aiki a nan jihar,
Za ka ga kawai on the job experience.
Haka zai zo yanzu ya shekara 20 yana civil servant, wanda ba experience inda ya fi haka nan. Shekara 20 kana aiki, ko da irin aiki ne kaka ya zama kamata a ce kana da experience.
Wallahi ko 10 ranka.
To yanzu da yawa Ministry of Finance accountants ɗin nan da yawa ba su iya maintaining cash book.
Subhanallah.
Su yi recording, su yi casting, su yi balancing ɗin shi, har su zo su yi bank reconciliation, ina, wallahi ba kowa ka yi ba.
Subhanallah.
Ai muna yin, ina na ce ma muna da firm da muke abin nan, ana ba mu Eh, muna tahiya muna gani, sai mun ma zauna, sai mun ma shirya masu cash book din.
auditing.
Akwai wuraren da sai mun shirya cash book from January to December, kun bai cikin aikin mu, amma ba mu iya gudanar da aikin mu sai da wannan. Saboda haka ba mu iya yin wannan aiki sai mun zauna mun yi aikin da ba namu ba.
Kuma akwai director finance.
Kuma kunya kunya ga director.
Kai, matsala gaskiya.
To saboda haka
To ranka da in those days, a kamar contrary to yadda muka gani yanzu, ga yadda kai spelling out wanga role din na Board of Survey, ina gwamna ka shigo a ciki? Don yanzu kowa sai ka ji ya ce ya samu approval, gwamna ya ce Kowa sai ka ji ya ce ai ga approval din gwamna.
Shi a kuskure.
Duk wanda kattara ai an sai min da wuri kaza, sai ce ga approval din gwamna.
Shi a kuskure.
To in your days, ta ina gwamna ka shigo ga harkar gwanjon kayan gwamnati?
Through commissioner of finance. Shi in ita survey, board of survey ƙarƙashin perm sec finance take. Amma saboda zama chief executive na ministry, commissioner, in duk an gama report ɗin da komi, zai ba commissioner file ɗin nan ya aika ma gwamnati for approval. Za a sai da kayan gwamnati is designated wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza, duk komi yana nan. Shi ne zai ba da approval, ba individual ministries ba su aika ma gwamna ya ba su approval ba.
Kamar yadda muka gani.
Eh, I'm sorry, idan masu iya kaiwa ga shi gwamna, ya kamata His Excellency ya ba entertaining in wayannan abubuwa directly from them.
Gwanjo. From client ministry.
From client ministry. Ya kamata ita Ministry of Finance ta shigo ciki, Board of Survey su yi wannan aiki, Commissioner of Finance ya je ya zauna, in har gwamna yana da tambaya, me ke faruwa, kaza kaza, me yasa za a saida kaza kaza kaza, duk yana na cikin file, sai commissioner ya yi summarizing ya gaya mashi, rather than a ce mutum kawai da kaje Ministry of kaje General Hospital, kaga kayayyaki ga sunan, unserviceable plants and equipments and motor vehicles, kawai ka ɗauki abin nan ka rubuta memo, ko ka faɗa ma commissioner ya rubuta ma memo, kaga abin nan kana so a yi ma auction nashi. Ba a ce ba a yi maka ba, quite alright, amma a bi procedure. Gwamna yana da iko ga komi, yana da iko gare shi, amma shi ko yana da wakilan da ya sa masu duba mai wa'annan abubuwa, kuma shi ke kawo sauƙin duk wa'annan court cases da kake gani, duk rashin bin ƙa'idoji ne.
Wallahi.
Ai gwamnati, ko wace gwamnati tana da ɗaukar bashi, ba gwamnatin da za ta yi ba da bashi ba, amma in ka bi ka'ida, sannan akwai contract agreement da aka shirya.
Kwarai ku.
Contract agreement da aka shirya.
Kuma ita ma'aikatar shari'a ta sai da za ta tsara komai.
Ta san yadda za ta tsaro. To duk wa'annan violations ɗin suke tattara su tattara, sai su zama ma gwamnati abin nan matsala. Kowa zai ya tashi ya iske gwamna ya ce shi ga abin da ya kaso a yi mashi, amma ka bi procedure. Ko da ana yin wa'annan abubuwa, a yi maka yadda kake so, amma sai ka bi procedure wanda wani ma bai ganewa. Yanzu lokacin da muna can ana da tender board, yanzu Zamfara ƙasar iyaka hasarar da muka yi na board na revenue generation namu, locally generated revenue namu, IGR is very low.
IGR. Very low. Har yanzu biliyan 3-4 nan muke ga shekara.
To in ka duba, insha Allah 40% ko 60% ba, in ce 60% bai kuskure ba, daga civil servants.
Kwarai ko yi ne. Shi ka performing.
Yanzu irin tender board, za a gina makaranta, abin nan, secondary school za a gina, sai a yi inviting abin nan Contractors.
Interested kamar yanzu mun sani recently El-Rufai ya yi wani last 2 years, ina ganin gwamnatin su ana magana ta realizing close to a billion naira from sales na wannan contract bids din. Kuma yan kwangila sun ka shigo an ka
Su shigo da yawa, kowa ya yanka, kowa ya yanka, ta categories ne A, B, C.
Sai a saitin ka'ida wanda bai meeting ba.
Ka gani.
Kuɗi sun zama na gwamnati.
Sun zama na gwamnati. An refundable ne, ba a refunded ɗinsu, kuma kuɗi su in kama ya ƙaru. To duk irin waɗannan abubuwa yanzu ba mu yin su.
To.
Sa injin oil mai sa ƙwarin injin, yana sa lafiyar injin, yana sa inji aiki. Super injin oil yana sa ƙarfin injin. Bangsa Super Oil da kai shi ne na.
Ana maganar korar mataimakin gwamna. Akwai ƙa'idodin da tsarin mulki shin faɗa na cewa a bi wajen korar mataimakin gwamna. Sai dai kotu ta ce ba a bi ƙa'ida ba. Amma
A lokacin mu nake magana yanzu, condition ɗin ka har yanzu in ka irin Jibrin Aminu Hostel irin su dai ne dan podium, babu wani abun nan. So wai ya kake tunani with the population na ɗalibai da karuwa, a ce har yanzu yanayin a condition na wurin kwanan ɗaliban mu bai canza ba?
Amma mutum aka ce a yi karfa karfa, so mu ba 'yan a fasa kowa ya rasa ba ne. Mutane su fahimce mu, kuma ƙungiyar haƙƙi ne. Kuma alhamdulillahi al'ummar jihar Zamfara sun fahimci wannan, kuma shi yasa kullum.
Suna wanda kuka tura haba, in bai zo nan ya faɗe su ba, ya tabbata makaryaci nan da ya jihar Zamfara.
Shikenan.
Kana ji?
Shikenan.
In dai bai zo nan ya faɗi sunayen da aka tura ba, Mutum uku, to ya tabbata number one makaryaci a jihar Zamfara.
mutum uku ɗin da ya ce.
Akwai mutane da yawa 'yan APC ne za su ce, wai ku me yasa haka ta faru gare ku? Ba ku yarda da abin da Allah ya yi? So muna tattaunawa sosai. Babu suna zuwa ofis na, yana zuwa nasu, ba abin da ya canza.
Na'am. Ya kai ga ya zargi cewa akwai gwamnoni 'yan yahu yahu wanda sun ka zagaye Mai Mala Buni, kuma wasu da suka fassara abun kamar Ahmad Maradun jiya yana magana ai kalimar yahu yahu da ya da ita ita daidai, domin ai akwai zarge-zarge da an ka tabbatar na cewa shi Mai Mala Buni din ta hanyar waɗannan gwamnonin ana ba shi kuɗaɗe domin biyan buƙatar wasu. Kano sun tabbatar da wannan zargi.
Amma da yadda members na NEC da NWC.
Kwarai, to ai shi Buhari bai zartar da hukunci personally on his own ba, sai da ya tuntuɓi National Working Committee.
To su jayayyar su shi mai Malama ya tuntuɓa da yayi abin da ya
suka zauna. Ina zo ai sai da a'a, ai ba wai illegal ya zo yayi abin ba, legally yayi shi.
Sun ce masu
Duk miyagun makamman da aka shigo batu da gudu shi ka shigo da su da an haye nan wurin da ke binan in ki keta ta wajejen Kwashabawa Mashima da
ke diba ka yi diagnosis naka, wani ma bai baka magani sai ya aza ka ga awo, an auna an gano e ga level din irin malaria da aka gare ka, plus 2, plus 1, a'a ma bata ma kai plus 1 ba. Ko wani akwai irin maganin da za a bawa.
Yi ma summarizing abin da na fahimta, ita gwamnatin gaba ɗaya tana ta da al'amuran ta ne on trial and error.
Kana jaddada yawan
Wato in shi wato tana yin abu ne sai bata san abin da za ta sa ba, sai ta aikata sannan abin ta gani cewa abin na yi Bisa kan mai tsotsi, bisa kan mai tsotsi.
a Hausance bisa kan mai tsotsi an dace.
To yanzu nan kai ɗe, yanzu in this type of situation, ya za a reconciling tsakanin issue na store record daga ofishin SSG misali zuwa ma'aikatar kuɗi ko kuma board of, because yanzu inda zaka samu, bari yi referring ɗinka to a hirar da muka yi da Dattijo Ahmad Zabarma lokacin da ya yi presenting committee report na binciken gwamnati asset da suka yi, wanda ya ci yarin farkon gwamnati. Yana faɗa cewa ya zo a Ministry of Finance Sun samu evidence of payment mota 1,550 wadda gwamnatin Abdulaziz Yari ta sayi mota 1550 cikin shekara 8. Ga evidence na kamfunan da na kawo kuma an biya su daga finance. Ya ce amma watan su shidda SSG office an kasa ba su corresponding record, because ita finance ga ka'ida ai bai kamata a ce ta biya motar da an ka kawo ofishin SSG babu corresponding record wanda ya leading to instruction na biya ba. Daga ƙarshe ya ce they were able to get only improper record a record na ƙasa ga mota 500 na waɗanda ga su gwamnati ta yi authorizing a sau an sau, kuma ga record na wanda an ka ba. Sauran ga payment an sau, amma ba a ma iya cewa identical ga wanda an ka ba ga wanda an ka ba, meaning babu synergy tsakanin ma'aikatar kuɗi da ofishin sakataren gwamnati. Tunda ina ganin kamar ga ƙa'ida store record ɗin na karɓa da kuma
Store issue voucher da store receipt voucher.
Ina ganin Ƙarƙashin
duka dole. Misali, in an ba da kwangila, an kai supplying in items inda aka ba da kwangila.
Ina aka kai ga ƙa'ida?
Client ministry da ta ba da.
Client ministry. So in the case of Abdulaziz, lokacin za ka ga major supply din ofishin SSG ne misali.
To tun da ofishin SSG ne, an ka kawo wa'annan, sai su cika stores receipt vouchers. Sai su cika stores receipt voucher. Mun karɓi vehicle kaza da kaza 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 da abin nan model nasu da komi. Guda 1000 mun karɓa daga hannun contractor wani kaza kaza kaza. Amounting to so so abin nan. Wannan shine stores receipt voucher.
Akwai buƙatar su yi copying finance?
Attaching ɗin original aka yi ga voucher, ita za a biya da shi.
Okay, original din za a
Wannan store form din, store receipt voucher din. Shi za a yi attaching ga LPO da agreement da an ka cika wanda na sayan wa'annan vehicles ɗin.
Kuma da ya cika ka'ida.
Kuma da su ne Su ne a da zaran storekeeper ya karɓa, ita akwai certificate inda aka yi ba da certificate sai wajen building.
Ya kawo. Wajen building.
Cewa le building ɗin nan engineer ya certify cewa
Ko kuma payment na kaza, ga certificate mun mai a biya shi kaza.
Ai to wa'annan kenan. In an ka zo wajen issuing out wa'annan vehicles, dama nan problem yake. Yanzu misali, shi lokacin da aka yi order wa'annan, an kuma kawo office SSG. Wajen issuing nasu, ta yi shi storekeeper din without keeping record. Yana ta aka in famsa ya ce a ba ministry mota 10, a ba wancan kaza kaza, wayancan kaza.
To ga baki zai bashi, ba rubuce ba kai da
A rubuce zai bashi. To ai ko ya bashi rubuce, don ya aje wannan rubutun record still ba daidai yake ba. Sai an cika store issue voucher, issue voucher, store issue voucher, receipt.
Amma yadda an ka cika store
Yadda aka kawo ma sai ka nuna kai ma sun hita. In and out ne. Duk kayayyakin gwamnati, duk kuɗin gwamnati, duk komi in and out, debit and credit.
Wannan kuma ga su an ba kuma ka ba.
Ka bayar lami lahiya. In akwai wasu return in the office, ga balance suna nan under control, suna nan.
To amma yanzu muka samu scenario a ce wai mota sama ga 1000 ta hita ba record, kana kai
Wannan daga officials ɗin ne na wannan wurin na ofishin SSG ba su aje records. To ba ta yiwuwa dai a ce motoci sun hita.
Sama ga mota 1000.
To tunda ba abin nan ba ne, dole akwai record. Suwa an ka ba wa'annan, suwa an ka ba su. Yanzu misali, ko kuɗin ne an ka baka, ba motocin ka sau ba, ba a rubuta cewa an ba dokta kuɗin, an ba shi motocin.
Gashi nan. To ba gashi an je finance ba an gano wane ya kawo kaza, wane ya kawo kaza, tun daga payment.
To ga payment. To saboda haka the same thing ita office SSG ya kamata ta yi. Yanzu wannan gwamnan ba dole gwamnan ya san wa'annan abubuwa ba.
Gaskiya, to ai ya ce komai sai Shi dai ya ba da umarni a
Ba gwamnan bai sanin wa'annan abubuwa. Ya ba da umarni kuma an yi mai yanda ya kaso, an sau motocin nan, kuma ya ci ga wa'anda za a ba, kuma an ba su. Saboda haka ina ruwa ne? Ku ya kamata ku yi keeping records.
To ranka ɗe, mu dawo ga wata matsala guda. Again, a matsayinka na tsohon ma'aikaci a duniyar da, idan misali mu ɗauki a ce ga kwamishina ga ministry, sai aka ce an bashi utility vehicle, kamar misali bayan official car wadda yanzu monetizing aka yi, sai aka ce an baka utility vehicle, kana da Hilux, kana da 18 seater bus. Ga sunan na Ministry of Finance ne misali. To sai an ka ɗauke ka da finance, kila an kamar da ka Ministry of Education. Now, abu yadda muke gani shine duk kwamishinan da an ka ba Hilux da 18 seater a matsayin utility, in ka ɗauke shi da finance yanzu ka yi education da shi, da motocin da ya ka taya.
To ai ba shi an ka
Misali, Yanzu mun samu cases da yawa. Yanzu zaka ga kwamishinoni da yawa sun ɗauki utility vehicles daga main ministry da an kai musu allocation, an canza musu wuri kuma sun tafi da motocin. In fact, yanzu motocin ba su ga client ministry, sorry, ga original ministry, kuma ba su ga ministry da sun ka isko, because hujjar da za su baka, shi ma kwamishinan da sun ka isko nan ya wuce da tashi. So in this type of situation, mi doka kutacce in terms of allocation na utility vehicle ga ministry?
A to, duk da inda duk kana kwamishina, duk abin da an ka baka, ba an baka personal ba ne. Duk abin da an ka baka, in ba salary ɗinka ba, duk abin da an ka baka kana office na aiki, government property ne. It remains government property.
So hujjar su
Saboda haka utility da aka baka kana Ministry of Finance, in ka an kai ma transfer ko period ɗinka ta ƙare, sai ka yi sanadarin ɗinsu, keys ɗin nan zuwa ga perm sec.
Ga ka'ida.
Keys ɗin motocin nan ga su nan. Inda za ka je kuma can ka je, in akwai su kai take over ɗinsu. Ba mai ikon ɗaukar wani vehicle from Ministry of Finance ya da su Ministry of Works.
Gaskiya.
Bai yiwa.
Kaga zai ma kawo crisis na record.
To shi in yanzu in ka tashi daga nan finance an ka ce wani commissioner ta wuce bai da utility vehicle, shikenan.
Amma samu cases ɗin.
To sai gwamna ya sake bashi wasu.
Haka akai.
A gwamna bai bashi wasu, ina wa'anda na ba da wayancan bai ba da wasu. Saboda haka aikin Office of the SSG, inda duk aka wa mutum transfer, he should hand over everything government property under his control. Ya bar su nan, wani ya zo ya amfani da su, shi kuma ya je can inda aka kai shi ya iske wa'annan abubuwa ya amfani da su, shi ma kuma ya bar su. End of tenure, mu lokacin da aka cire mu kwamishinoni, ina commissioner for local government, tenure ɗin mu ta ƙare ta abin nan Gwamnati an samu canjin gwamnati, ina da utility vehicle, ina da ƴar ƙaramar jeep ta office wadda nake shiga inspection zuwa local governments.
Tenure Mahmud.
Akwai utility vehicle pick up irin Hilux.
Hilux.
Duk da nan da gidan gwamnati, wancan gidajen can da aka bamu.
Ƙwarai.
Da muka kare, na kira perm sec, na ce to, Allah ya kawo mu ƙarshen wannan tenure tamu, ga makulli amin na motocin ga duka wayanda a attached to me.
Na.
Ya ce to ranka daɗe, akwai inda za a sa hannu? Ya ce i, babu inda za a sa hannu. Na ce to ni sai an yi mani provision
Da cewa evidence na gasu na baku.
Na cewa lalle na ba da. Ya ce to, an ka ta yi, an ka duba, an ka ce ba a san ran da an ka bani ba. Ni na ce musu ga lokacin da, ga ranar da watan da an ka bani su. An ka rubuta ga na karɓa. Na ce to ga kuma na yi handing over, kuma sun karɓa.
Sun gaba.
Na ta yi ofishin SSG, na kai makullin gidajen can, gidan da aka bani. Saboda haka ya kamata kowa ya je.
Inda kaka buƙatar record, ka riƙe record ɗinka, shikenan.
Ka riƙe record ɗinka. Haka ya kamata. Amma ya zamanto ka taho ka iske kaya, an baka kaya as a commissioner finance, ka ɗauki abin nan, ko commissioner education, an mai da kai Minister of Health, ka tashi ka ɗauke su ka tafi da su Minister of Health.
Shi kuma wanga ya zo babu, ya koma wurin gwamna ya ce a bashi.
Kuma ƙarshenta an kai ka Minister of Health ɗin, kuma ba ka ma ba da cewa ka zo da su. Nuna za kai baka zo ma da su.
Babu, to Ai da abun ka zo to Famsec na health.
A hankali sai kai Silently sai kai personalizing nasu. Kaga wannan ba daidai ba.
The same case mun ka samu yanzu. To yanzu in this type of situation kai dai wani jan hankali ya kamata kai ma ofishin SS, because nan aka yi samu irin wagga
Ofishin SSG ya kamata su dawo da hankalinsu. Ai alhamdulillahi, ai seasoned administrator ne ke sakataren gwamnati yanzu. Sardauna Dan Isa shi ne sakataren gwamnati, ya san wa'annan abubuwa, administrator ne, ya san wa'annan abubuwa.
To amma aiwatarwar ta zama aiki wallahi.
Saboda haka duk motocin da an ka ba da as utility vehicles, ya kamata ya zama to akwai asset register ta wayannan dispatching din wayannan motoci, da inda aka ba da su, da lokacin da an ka ba da su, da value din su. Saboda haka lokacin da kuma shi ka transfer na kwamishinoni.
Ƙwarai ko.
To tun da shi ke signing transfer na kwamishinoni, duk an ka aika sai cike a ce you hand over all government property to the permanent secretary na inda za ka bari. Shi perm sec zai hand over ga incoming.
With such an instruction dole commissioner yi.
Dole yi instruction ne, dole commissioner ya comply, sai ya bar su to the perm sec. In wani incoming commissioner ya zo, shi perm sec zai ɗauka ya ba su, ya bashi.
Saboda haka a gaskiya wa'yanga duk ba dole sai gwamna ya san da wa'yannan abubuwa ba, don ba aikin shi bane. Ya kawo ku ne don ku riƙe mai ku riƙe mai.
Gwamnati don ya taimaka Mashi.
Duk cewa komi a ce sai an sanar da gwamna, komi a ce sai an sanar da gwamna, duk shi ya kawo ɓatil, ya ƙara lalata aikin wa'anda kai ya kamata. To yanzu me na cewa sai an sanar da gwamna za a karɓo kayan motocin mutane?
Gaskiya.
Ha, ba wannan dalili. An aji ka.
Tunda ba gwamnati baka allocation na mota.
To ba gwamnati ta baka ba ne, daga ofishin SSG da an ka baka, to daga can kuma aka cewa ka basu. To amma ya zama to komi ba a record, saboda ka in ma ka tayi da su babu record na an baka, ballantana record ka tayi da su.
To ranka yadda, kamin mu rufe hirar ga, akwai wani special issue da nika son mu kalla. Case na monetization ɗin nan. Ta yanzu misali akwai wasu kuskure da masu mukaman gwamnati ka yi, irin an ba su kuma sai aka ce an yi monetizing za su biya. Accidentally in less than 2 years wasu su an cire su as commissioners, kuma wani tun watan da an ka bashi ita sai da ita. Kuma abin da an ka ce ai an baka a matsayin kwamishina ka ci gaba da amfani da ita, ana cirewa ga albashinka. Wasu su yanzu ma ba kwamishinonin ba ne, kuma sun tahi da motar gwamnati ta naira miliyan 22 kuma sun sai da ita. Yanzu ba su kwamishina, babu magana biyan gwamnati, babu magana dawa da mota. Shin me a matsayin ma doka na a baka mota ko da monetization ne baka gama biyan ta baka sai da ita?
Wato abin da ya kamata, kamar ka lokacin da muka yi kwamishinoni, an ba mu
46.
46. Kuɗin ake dividing by number of months inda ake expected tenure ɗinka ta ƙare.
Da Misali shekara 4.
Shekara 4, yes, a kwamishina.
Ne, shine.
Ko da za ku dawo, ko da za ka dawo dai, shekara 4n nan dai su ake, amma inda rai da lahiya insha Allah za ka yi covering ɗinsu. To sai a yi dividing ɗin kuɗin nan. To yanzu kamar irin wanga da ka ce 22
Sai an kai dividing sai a dinga cirewa ga albashin.
Monthly ko da albashin ka ana cirewa. Shi yasa a lokacin mu za ka ga albashin mu na kwamishina duk baka wuce karɓi 200 ba da abin nan, saboda wannan vehicle repayments, loan repayments da muke.
Ko baka ga ka'ida baka sai da ita sai ka gama biya.
Sannan ba ta zama taka personal property naka sai ran da ka gama biya kwata-kwata.
In an baka allocation za a baka evidence of completion
Evidence of payment, za a baka takardar cewa ka kare daga ofishin SSG. Dama kuma kana kare abin nan kana gama biya.
To in a situation na misali in Allah ya kawo jarabawa an dakatar da kai kwamishina, baka cika wa'adin da aka yi ma calculation ba, what do you do?
In an dakatar da mutum da kwamishina, baya cikin abin nan, baya cikin payroll na gwamnati.
Eh, misali.
Ba canza ma aiki ne an kai ba. To za a yi ce to motar da aka baka 4 years Aka ji.
Ana iya ma auction cikin sympathy.
Za a ce to motar da aka baka for 4 years, yanzu you spend 2 years, ka yi recovering in loan recovery na 2 years, sauran 2 years amounting to so so, can you pay? Kana iya biya a baka da mota ka biya balance in? In ya ce zai iya biya, sai ya ce to biya, ka je treasury ka ba da kuɗi, ka biya kuɗi a baka receipt. In ya ce a shi bai iya biya, sai a ce to a karɓi motar, a karɓi motar, shikenan ba da ita ga hannu ne.
To Shi kuma kuɗin da ya biya bakin hawan da
A da dama baki ya riga ya cayin kuɗin da biya. Amma yanzu kamar ka kawo wani magana da wanda ka ce a misali an ba kwamishina Yanzu yan ba mutum jeep, yes, a kwamishina an baka jeep, kuɗin jeep ɗin nan ina kake iya biyan su in 4 years?
Na ga suna Sai ka roƙi a yi ma auction. Bai yiwuwa ga Bai yiwuwa.
Cikin albashin ka. Nawa ne albashin kwamishina?
400.
To 400, in 400 ne albashi, nawa za ka iya recovering in ka ce ma duk every month a cire 200,000?
Ba su biya.
To ya zan 2.4 million. To saboda haka irin wannan
Tunda yanzu in za a baka jeep karama yanzu mai sauƙin kuɗi irin wagade da gwamnatin ka rabo sai ta kai 20 da wani abu.
To irin wannan in an ka kai ga tenure din baki ɗaya, an kai ƙarshe, shi sakataren gwamnati da ku kwamishinan za a wa gwamna magana, to ba su gama biyan kuɗin motocin gaba. Saboda haka abin da ya kamata mu rubuta a yi masu auction nasu.
Kamar na san lokacin exit ɗin Abdulaziz, na ga memo da aka rubuta daga ofishin shi SSG lokacin ya ba su motoci, ina ji sabbi Camry 2018, tenure ta ƙare 2019. Ya rubuta cewa ga value ɗin da an ka sai motocin wajajen 18 million plus then. Amma ya nemi a saida musu su miliyan 2 da dubu ɗari biyar.
Eh, Wannan discretion na gwamna ne.
Gwamna ya bada approval. To amma even in that situation mutane suka zama so relax, sai da gwamnatin ga ta zo, Rabi'u Garba ya raising alarm, ya buga ƙararrawa, sannan suka fara dawowa suna biyan finance kuɗi.
Ba su biya ko 2 million ɗin ba.
Ko 2.5 million ɗin sun ka biya.
A wannan
Kuma ko da an ka bincika, 80% ɗinsu sun sai da motocin ma. So yanzu the same problem kwamishinonin da ke cikin waga gwamnati suke fuskanta. Yanzu idan ka tara su, kashi 90 cikin 100 na kwamishinonin na yanzu ba su da wa'annan Camry Camry da Matawalle ba su. Sun sayas, wasu su sun samu kaddara, yanzu ba ma kwamishinoni ba ne. Sannan ofishin SSG is quiet, ba a ma san me ake yi ba in terms of recovering motar gwamnati ko kuma biya. An gama wannan labari. So ya zamu running gwamnati haka?
To ba a property bai zama naka, it remains a government property har lokacin da ka gama biya ne. In kuma irin wannan kaddara ta shiga ga mutum, to wannan option da na gaya maka, ko yana da kuɗi ya ida biyan balance, in bai da sai ya yi surrender din property ɗin nan, ya yi surrender din shi, ya huta.
Ko ya dawo gwamnati da
In kuma ya je ya saida, ana iya wanda duk ya sai ma a karɓo su. Saboda haka ta rage gare shi da shi da wanda ya sai da ya biya shi, a dawo da su ga gwamnati. In ya sai da su, ba ya da ikon sai da su sai ya gama biya. In kuma kuɗin motocin nan ko abin da aka bashi ya fi ƙarfin shi, to in tenure ɗin shi ta ƙare, cewa zai yi ga abin da ya biya, an ba shi mota akan 20 million, amma unfortunately he was only able to pay 2.5 million. Saboda haka remaining 17 million 500 ya bai ya abin nan ɗinsu. Motar nan yana neman a yi mai auctioning ɗinta ya biya. Sai SSG ya tara wa'annan masu buƙata haka nan. Mun yi wa local government chairman haka nan. Lokacin da muna eh, da muka ƙare tenure ɗinmu, an ba su Camry ɗin nan babba.
Kana commissioner,
Ƙarama saloon.
Na gane. Wayanda shehi ya ba, wayanda Mamuda ya
Mamuda ya ba su manya-manyan nan. To da aka kare, ba su biya kuɗi da yawa ba. Sai suka taho, ina kwamishina, suka gaya mana, ce gaskiya ne. Abdulkadir Maradun shi ya yi leading ɗinsu, an ka zo an ka zauna. An kai masu auctioning ɗinsu. Sun ka biya. Suka tafi da motocinsu.
Aka samu gwamnati kuɗinta.
Legally. Legally. To haka ya kamata. Tunda ba su iya biyan kuɗin motar nan.
Gaskiya.
Eh.
To ranka yaɗe, muna godiya da ka ba mu lokaci muka tattauna matsaloli irin wa'yanga masu sassarƙiya kuma waɗanda suka jibanci ta yadda gwamnati. A madadin waɗanda suka saka hannunsu da kuma kai da kai tattaki zuwa wannan ɗakin namu domin naɗar bayananka game da wannan maudu'i, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.